نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ara mana rai, ya ba mu ikon ganin wannan lokaci mai albarka. Bacin an tafi hutun sallah, nama ya ƙare tintini. Da muka ce idan nama ya ƙare sai a dawo, to naman ya an manta da shi ma yanzu. Allah kai mana albarka, ka karɓi ayyukanmu, ka sa abin da muka yi na alkhairi ya zama karɓaɓɓe zuwa gare ka, kuskuren da muka yi Allah ka mana afuwa. Allah mun ƙara gode maka da ka ba mu wannan dama muka zo wannan karatu na Nail Autar yau Asabar 1 ga watan Al-Muharram, shekarar hijira, sabon hijira ta 1444, yau 30 ga watan 7, watan Julai, shekara 2022. Insha Allah a ƙarshen karatu inda akwai lokaci za mu magana akan hijira da fa'idarta ga musulmi da kuma duniyar musulunci. Allah ya ba mu iko. Wancan lokaci mun tsaya a babin da yake magana bab jami'u adiyatin mansusin alaiha fi salah, babin da yake magana akan addu'o'in da ake so mutum yayi a cikin sallah. Malam ya ce jami' ya tattaro dukkan addu'o'in da ake a cikin sallah. To amma a ciki kamar yau za mu je hadisin da ya kawo addu'a amma ba a cikin sallah ake yin ta ba. To ta yiwu malam ya fahimci lafazin daban, wanda in za mu faɗi saɓanin malamai a kai, wanda ya jawo ta malam ya kawo wannan hadisi. Za mu tashi a hadisi na 790 a littafi irin nawa, da littafin kuma wato hadisi mai lamba 789, shine hadisin Shaddad bin Aus. Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi salati, asalin ya kasance na faɗa a cikin sallarsa: Allahumma inni as'aluka thabata fil amri, Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushd, wal azimata ala rushd, wa as'aluka shukra ni'matika, wa as'aluka shukra ni'matika, wa husna ibadatik, wa husna ibadatik, wa as'aluka qalban saliman, wa as'aluka qalban saliman, wa lisanan sadiqan, wa lisanan sadiqan, wa as'aluka min khairi ma ta'lam, wa as'aluka min khairi ma ta'lam, wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, wa astaghfiruka lima ta'lam, wa astaghfiruka lima ta'lam. Rawahu an-Nasa'i. Wannan addu'ar ba ta da yawa, layi biyu ce da ɗoriya, in ka sha kunu kai shirya za ka haddace ta. Addu'a ce mai daɗi wacce take ta haɗa jawami'ul kalim, wato kalmomi dunkulallu gajejjeru masu ma'ana mai ɗimbin yawa. Faɗinsa Allahumma inni as'aluka thabat fil amr. Ya Allah, faɗinsa Allahumma bi ma'ana ya Allah, ya Allah, ni ina roƙonka athabata fil amr, tabbatuwa akan al'amarina. Za ka tadda wani mutum yana zuwa kasuwa, yana zuwa ofis, amma bai damu da harkar ba. Sai ƙarfe 2 yake zuwa kanti, yake zuwa shagonsa. To shi za a samu ciniki, ka je ƙarfe 2 ka tashi ƙarfe 5. Haka babu sabat, babu tabbatuwa. Mutum na aikin gwamnati sai ƙarfe 11 zai je, ya tashi ƙarfe 4. Babu tabbatuwa. Ko mutum yana da jari, yana da kanti, baya kula da harkar me ya shigo me ya fita. Ko malami baya karatu, ba bai karatunsa. Ko mahaddaci baya yin muraja'a Qur'ani. To ga irin wannan babu sabat fil amr, babu jiddiya, babu dagewa, babu tabbatuwa. Mutum yayi kiyamul laili sai bayan shekara 5 ya sake maimaitawa. Ko wani baya kiyamul laili sai azumi ya zo, baya azumi sai azumin watan Ramadan. Ba ce dole ba ne sai kai, amma mutum ya dinga aikin alkhairi. Sadaka kuma sai ya samu riba, in ba haka ba shi ba sadaka, kuma yana so yi. To amma idan Allah baka sabat, tabbatuwa akan al'amari, sai ga mutum ya dage wajen aikin alkhairi. Wal azima ala rushd, al azima shi ma nufi wajen samun shari'a.
Mutum ya dage wajen samun shari'a, sai Allah ya baka. Allah ka shirya mu, ka dora mu akan shari'a, ka tabbatar da mu akan shari'a. Wa as'aluka shukra ni'matik. Ya Allah, ina roƙonka ka bani damar gode wa ni'imarka. Allah ya ba mu abubuwa da yawa. La in shakartum la azidannakum. Kana son ƙari, yawaita godiya ga Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukan godiya ta tabbata ga Allah, ubangijin talikai. To dan mutum na yin godiya, inda zaka sanya wa kanka timetable, kullum zaka ce alhamdulillah sau 100, kai sati ka gani, za ga alkhairai kala kala. Balanta kai wata ɗaya kana yi, za ga Allah buɗe ƙofofi kala kala. To ya Allah, ka bani arzikin yawan gode maka, wa husna ibadatik, da kyautata ibadarka. Mutum duk karatunsa, ko da shine ake cewa malam buɗe mana littafi, ga labirari sun cika masallacin nan, littattafai kala kala, littattafai 5,000 ko 7,000 alga misali. Sai Allah baka damar ka karanta abin da zai amfane ka, kyautata ibadarka. To Allah ka ba mu damar kyautata ibadarmu, mu ibadar da kake so, wa husna ibadatik. Wa as'aluka qalban saliman. Ya Allah, ina roƙon ka bani qalban, zuciya wacce take saliman, babu tsatsa, babu munafunci, babu datti a ciki, ba rashin lafiya. Yanzu ku bala'an da muke ciki, zuciya ta mu sai wanda Allah ya zaba. Zuciyar kala kala mana, wata tana mashashara, wata tourist ce kwatanu, wata zuciyar malam tarin fuka take, shaura kiris ta tafi lahira. Zuciyar da zaka hange ta da irin tabaran nan ta baki kirin, zato kala kala, ai wane ne ya sa ni a gaba, in na fito yana kallo na, so yake gaba yana duk ka ɗaura mutane laifi, ba ci mutum da laifinsa. Wani ko baya fatan ya ga alheri ga kowa, kuma alherin ma baya nema a kansa. To Allah kaman kalban saliman, zuciya mai zaman lafiya. Eh, kwa ga masa fatan alheri, kai wa kanka fatan alheri, ka jawo alheri ga jama'a, ka jawo alheri kan kanka. Ba ruwanka da hasada. Duk wanda ka gan shi da shi ya murmure ya je Abuja dawo, Allah ne nufa zai je Abuja ya dawo. Eh, ta jirgi ko ta mota. Kai wanda kake nan jirgin dan karo a Kano, kana zama a Kano, haka Allah yi, haka Allah yi. Ba ruwanka da musu hasada. Ya canza bai canza ba, ya gina bai gina ba, ya sa, ba ruwanka. An fi ka, haka Allah ya za a fi ka. Ka fi wani, ka dinga duba wanda ka fi. Kalban saliman, a zage ka, kai ta manyan malamai, sayyidi at-tabi'in Ibn Mubarak, Abdullahi Mubarak, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ya ɗauko maka kwandon abinci ya ce ka ci. Ya ce habawa ne, ni da nake zagin ka bani abinci? Ya ce i, ka ci ka ƙoshi ka sake zagina. Haka wannan wake da wannan hali in ba kalban saliman ba? Allah ka ba mu kalban saliman. Wa lisanan sadiqan, da harshe mai gaskiya, mai faɗin gaskiya, harshen da baya ƙarya. In ya ce ya faɗa zai cika. To muna buƙatar irin wannan harshe a wannan zamani. Manyan mu, malamanmu, 'yan siyasanmu, shugabanninmu, in sun faɗa su cika. Yasa muke ganin canji kala kala. Idan an faɗa ba a cikawa. Da matsaloli tabbas akwai abin da zai hana a cika, amma dai me kai ka faɗa abin da ba za ka iya ba? To lallai mutum ya roki Allah ya bashi lisan, harshe wanda yake mai gaskiya. Allah ya ba mu gaskiya. Was'aluka min khairi ma ta'lam. Ya Allah, ina roƙonka daga cikin alkhairin da ka sani. Wani suka ce min tab'idiyya, min khairi, daga cikin alkhairin da Allah ya sani. Abinda Allah ya sani ya bi ƙarfin, ya shallake hankalin adam. To daga ciki Allah ya baka. Allah ya ba mu alkhairi. Allah ya baka alkhairi, ka ji daɗi. Idan fa Allah ya baka alkhairin nan fa, aljanna ta zama taka, ka zama dan aljanna. Mu ne kawai ba mu sani ba. Allah ka ba mu wannan alkhairi. Wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam. Ya Allah, ka kiyashe ni sharri daga cikin sharrin abin da ka sani. Allah shine masanin komai, shine mai halitta. Ya san farkon mu, ya san tsaki, mai san ƙarshen mu. To duk sharrin da zai afku gare mu ya sani. To irin wannan sharrin Allah ya kiyashe mu daga irinsa. Wa astaghfiruka lima ta'lam. Ya Allah, ina neman gafararka na zunuban da na yi na daga abin da ka sani. Tunda Allah ya san halina, ya san zuciyata, ya alamu kha'inatul a'yun ma tukhfi sudur. Ya san me zuciya take boyewa, ya san yadda zuciya za ta yi wani tunani mara kyau.
To Allah ka kankare irin wannan zunubai, Allah kankare mana. Wannan hadisi malam ya ce rawahu an-Nasa'i, Imam Nasa'i ne ya rawaito shi, amma hadisi ne mai rauni, wasu malamai sun za a fashi. Ya zo a cikin al-Mujtaba, mujalladi na 3, shafi na 54, ya zo a cikin Sunan Kubra na Imam Nasa'i, hadisi mai lamba 1128, cikin Amal al-Yawmi wal Laila, hadisi mai lamba 812. Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, mujalladi na 4, shafi na 125. Imam Tirmidhi a cikin Sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 3407. Haka Imam Tabarani da Ibn Sunni hadisin kawo wannan hadisi. To in ka duba hanyarsa, za ga hanya ce mai matsala ƙwarai da gaske. To amma hadisin in ka buga ka buga, za ka ga wato ba zai tashi ba. To amma ma'anarsa ta inganta. Wannan hadisi in ka ji shi, ma'ana ce mai amfani, amma kada ka jingina shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda bai inganta ba. Amma in kana so kai addu'a, Allah ya baka wannan abubuwa da suke cikin wannan addu'a na alkhairai, na kai, amma ka jingina ga ma'aiki sallam, to bai halatta ba saboda hadisin bai inganta ba. Amma Imamu Shaukani sai ce alhadith, wannan hadisin rijalu isnadi thiqat, wasu ga wannan hadisi wato dukkan thiqat ne tabbatattu. Wa qad dhakarahu fil jami' inda adiyati al-istikhara, wato a ambace a cikin littafin al-jami', jami' al-usul kenan, a cikin addu'ar istikhara da lafazin ar-rajulin min bani Hanzala. To wannan shine matsala akan hadisi. Daga wani mutum daga cikin kabilar Hanzala, qala, wane ne shi? Malaman hadisi ba sa karɓa hadisi daga wajen mutumin da yake mubham. Wannan mutum mubham ne, ba a san waye shi ba. To haka wannan illa ce babba game da wannan hadisi, musamman mafiya hanyarsa sun biyo ta wannan hanya bawan Allah, yasa malamai suka ce hadisin bai inganta ba. Saboda haka idan ka duba yake cewa qala sahibtu Shaddad bin Aus, wato na abokanci Shaddad bin Aus, ko mun tafiya tare da shi, ko mun zauna lokaci tare da shi. Fa qala, sai ce ala uallimuka, shin ba na koya maka ba ma kana sallam yu'allimuna, wannan ake sallam kan ce na koya mana. Taqulu, sai ka ce, to faɗin sa taqulu, haka zaka faɗi wato abin da ake so ka faɗa kenan a bisa wannan lafazi. Yake cewa taqulu idza rawaina amran, wato idan muka nufi yin wani al'amari. Fa zakarahu, sai an ɓaci wannan hadisi. Wa zada, a wata ruwaya ya ce innaka anta allamul ghuyub. Wato a ƙarshen wannan addu'a bacin ka ce wa astaghfiruka lima ta'lam innaka anta allamul ghuyub, ka cika ta addu'ar da bambanci ga Allah. Allah kai ne masanin gaibu, kai ne masanin abin da buya, abin da zai amfani ni na alkhairi, abin da zai cuce ni na sharri, abin da Allah ya sani game da halina da ɗabi'ata, da gyara zukatata, da gyara harshe na, da gyara ɗabi'ata, da gyara gobe na, duk Allah ne ya sani, gaibu ne. To haka irin wannan idan ka cika ta addu'a ka da wannan wa anta allamul ghuyub ko innaka anta allamul ghuyub, ka cika ta hadisi mai kyau, ka cika ta addu'a mai kyau. Wannan ruwa ma ya ce akhrajahu at-Tirmidhi wa zada fi hadithin akhar bi ma'ana. Imam Tirmidhi ya kari a bisa wannan ma'anar idza awa ila firashika, wato idan mutum ya zo makwancinsa sai wannan addu'a. Kaga lafazin makwanci ya fita daga cikin magana akan sallah. Malai na mana magana bab jami' adiyati mansusun alaiha, wato babin da ya tattaro addu'o'i a cikin sallah. To sai wannan hadisin kuma lafazin yake magana akan idza awa ila firashihi, idan mutum ya zo makwancinsa. To babu laifi a cikin sallah mutum ya addu'o'i kala kala. Duk da cewa malamai sun ce idan za ka yi addu'a ka a cikin sallah ka fara kawo na sunna, ka fara kawo na ma'aikin sallam al-ma'thurat na sallam, sannan ka kawo taka. To wannan shine abu na asali. Sai ka ta gumbudowa, ka ta kawo su ko da Hausa. To amma ka yi ƙware ka kawo na Larabci. Kada ka ce ka duk addu'o'inka Hausa ce. Wani aka ce masa irin ana ba da tsoron nan, aka ce masa kana addu'a cikin sallah? Yace i. Aka ce da me kake? Ce da Hausa. Yace to ai mala'ikun ba Hausa ba ne. An ba shi tsoro ne dan ya gane. To kaga tunda mala'ika shi ba Bahaushe ba ne, kaga bai san me ka faɗa ba. To amma abin da ake nufi shi mala'ika zai rubuta duk abin da ka faɗa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To irin wayannan mutanen yasa malikiya take da zafi wajen hukunci wani sa'in. To sai an faɗa maka abin da zaka tsorata. Ina ai da shaura Saura to sai mutum ya dage sai ya koya. Allah ya gyara mana. Mana ce wala mazkur fihi idza rawaina amran, ya ce bai amma cewa faɗin sa idan muka nufi yin wani aiki ba. Wa qad akhrajahu an-Nasa'i fi al-yawm wal layla. Imam Nasa'i ya rawaito wannan hadisi a cikin al-yawm wal layla muka ambata dazu da reference ɗinsa. Wala mazkur fi salah, Imam Nasa'i bai ambaci wannan lafazin addu'a ba a cikin sallah, sai dai idan muka zo, in mutum ya zo bacci zai faɗe shi. Amma wannan hadisi sai zo magana akan me? A dunkule. Kamar ya a dunkule ya ce kana sallam yu'allimuna fi salatihi, ko kana sallam yaqulu fi salatihi. Sallam yana koya mana a cikin sallah ko yana faɗin sa a cikin sallah. Ma ce wa amma sahibu at-Taysir, amma kaga ma abocin littafin nan at-Taysir shine fi Jami'ul Usul, littafi ne mai kyau na hadisin maki sallallahu alaihi wasallam. Yace fasaqahu bil lafzi alladhi dhakarahu al-musannif, sai kawo shi da text da lafazin da mai littafin ne ya kawo shi, Majd bin Taymiyya. To malam Imam Shaukani rahimahullah adatan dama in yi magana akan hukuncin hadisi da kuma abin da malamai suka faɗa, sai ya zo wajen ma'anar kalmomi ya mana sharhi mai ma'anar kalma take nufi. Qalu, faɗin sa, kana yaqulu fi salatihi, asan ya kasance na faɗin wannan addu'a a cikin sallarsa. Yace hadha du'a, ya ce wannan addu'ar warada mutlaqan fi salah, lafazin ya zo mutlaqan, saki ba kaidi a cikin sallah. Kaga in kai kabbara harama zaka yi, eh ko a? In kai ruku zaka yi, eh ko a? In ka dago da ruku duk ba a faɗi lokaci ba, ba a faɗi guri ba. Kaga fi salah aka ce. Kaga wannan akwai matsala, akwai matsala, saboda kowane hadisi ya zo da bagiransa. Yasa wasu malamai suka ce wannan hadisi mai inganta saboda illoli masu ɗimbin yawa. Amma idan ka zo sujuda, ka zo tahiyya, ka kawo addu'o'in da ake so ka yi a cikin sujuda da tahiyya, sai ka tuno wannan hadisin zaka faɗe shi, to karanta shi, ya addu'a ka, amma da sharadi kar ka jingina shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce warada mutlaqan fi salati ghayr muqayyadin bi makanin makhsus, ba ambaci wuri na musamman ba. Qawlu, faɗin sa, athabat fil amr, tabbatuwa a cikin al'amari. Yace roƙo ne mutum ya roƙi Allah, Allah ka ban athabat, dagewa akan al'amari na. Ka daina sakaci akan al'amuranka, ka daina sakaci akan rayuwarka. Wani lafiyar sa bai damu da ita ba, bai damu da ita ba. Kansa na ciwo, idansa na ciwo, kafarsa tana ciwo, gashi nan yana tafiya. Idan ka san irin lokacin da ake yayin Hiace ɗin nan, ka san Hiace ai wata mota badawa ba ta in za ta je, ka gan tana tafiya haka. Kai ce Allah kiyaye. Irin abubuwan da suka addabi ƙasar nan malam, ya kamata a dawo da Hiace ɗin ma tukun, kada wani ya ji ne ji haushi. To yadda 'yan Boko Haram da 'yan kidnappers suke amfani da babura suke ɓanna, yadda ake amfani da a dai sau ake sace jama'a, ake abin da aka dama, ya kamata a dawo da motoci. Ba ruwa na a ciki dai, amma dai na faɗa yadda gwamnan Lagos yi. Na san da ya ka shiga mota Hiace a sace mutum. Kuma idan motoci suka yawa, mutumin da ya ɗauko wani sace ba zai escaping ba, ba zai gudu ba, saboda akwai kosu. Amma babur nan da nan za a zo a ɓanna. Da muke jin labarin inda gaske ne ko ƙarya ne, ran Juma'a wasu masu harbi sun harbi a nan Zone 1 da babur sun gudu, sun gudu. Kaga suna cikin mu kenan, suna kwana da mu, mu tashi tare. Ababen da ke da hadari illa mutum ya zauna da mugu bai sani. Zauna da mugu, ko da sauro ne, ɗakin kuɗai da sauro mugu ne, ka fefesa masa. Balta wanda zai ɗauki ran mutum baya bambancewa, ha kawai, haka kawai. To irin wannan musiba ce babba, Allah ya shi mu da irin wannan. To lallai mutum ya yi addu'a Allah ya masa maganin abubuwa wanda suka dame shi. To amma mutum yana buƙatar ya gyara kansa, ba mu kula da al'amuranmu. الثبات في الأمر, malaka ce su'alu الثبات في الأمر من جوامع الكلم النبوية. Yace wannan uslubi da wannan lafazi da wannan tarkibi hada kalma الثبات في الأمر daga cikin jawami'ul kalim ne, daga cikin lafazin ma'aikin sallam wanda shi ya faɗe shi. Ba mutumin da yake da kaifin fahimta da zai ce الثبات في الأمر sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Yasa wannan hadisin ya samu matsala ne kawai, amma fiye kalmominsa na ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. To amma saboda ladabi da tsari, hadisin bai inganta ba, a bashi bai inganta ba. Amma ka ji lafazin, ba mutumin da yake da kaifin fahimta zai kawo wannan lafazi mai ma'ana wanda ya san Allah da wato da kudura ta Ubangiji ya faɗe shi.
Malai ce li'anna man thabbatahu Allah fi umurihi usima an alwuqu'i fi almubiqat. Kaga mutumin da Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar shi akan al'amuransa, Allah zai kare shi daga fadawa cikin abubuwa marasa kyau. Allah kare mu. Ba shi ba tuntube, ba shi ba faɗuwa ya ci da baki ko ya ci da ka. Ba za a yaudare shi ta bayansa ba. Al'aurarsa ba ta bayyana ba, sirrinsa ba zai bayyana ba. Allah zai kare shi, Allah baya sabati. Za ga abubuwansa daidai. Ba zai dinga fadawa cikin ramuka ba, bai fada cikin musiba ba. Allah ya kare shi, Allah ya kare mu. Mala ya ce walam yastur minhu amrun ala khilafi ma yarda Allah ko ma yardahu Allah. Sannan kuma mutum ba zai wani aiki ba a bisa sabanin abin da Allah yake so. Duk abin da zaka yi, Allah yana son sa. Saboda Allah baka mai athabata fil amr, tabbatu akan al'amari. Malam, ka iya sallah, malam, Allah ne baka athabata fil amr. Amma mutum na sallah ya dungura ya dago, dungura ya dago, sannan baya tana Allah a cikin sallarsa. Babu sabata fil amr. In kai addu'a zaka nutsu kamar a yanzu Allah zai amsa maka. Ka sabata fil amr. Duk abin da kai yayi kyau. In sana'a gare ka, sana'a ta yi kyau, a ta yabanka, masha Allah, wannan abin sa wannan ban sha'awa. Idan karatu Allah baka, a ji karatunka wani ban sha'awa. Allah baka sabata fil amr. Irin telolin nan zaka ba wani tela, malam, wannan hannun ya fi wannan hannun tsawo. Ina sabata fil amr ce? Malam ya auna kai, ya auna kai, amma hannun riga zuwa nan. To shi ya sabata fil amr. Allah kiyaye, kada tona asirin wasu. Allah gyara mana. Malam ce qauluhu wal azimatu ala rushd. Al azima shine nufi, malam, kudiri wajen samun shari'a. Duk mutumin da yake so shari'a, sai ka samu kudiri kana so ka shirya. Yasa muke ce ihdina siratal mustaqim, yana ka shadda mu hanya madaidaiciya. A mutumin da kawai zai sallah, malam, ya ce ihdina shidina, wai shidina shidan siratal mustaqim. To shi malaku sai amin, shidina siratal mustaqima. Ai abin ba zai tafi ba. Allah ya gyara mana. To amma mutum ya san me yake faɗa, ya iya faɗa daidai, ihdina siratal mustaqim. Sannan hanyar shirya ne yake, ba hanyar bata ba. Ina ya fito daga gida, ina zai je, hanyar shirya. Amma mutumin da zai faɗa a cikin sallah kawai, sannan kuma ya tafi hanyar bata, ka san ba da gaske yake ba. Eh, ba da gaske yake ba. To Allah ya baka nufi, malam, na neman shari'a, Allah ba mu. Malam ce hiya takunu bi ma'ana iradatul fi'l. Abinda ake nufi, mutum ya zama yana da nufi wajen yin aiki. Duk abin da ya sa ka shirya shi kake, da wanda zai baka aljanna shi kake aikatawa. Ma ce wa bi ma'ana aljiddu fi talabi, aljidd jajircewa, struggle, malam, wajen samun abu. Wal munasib huna huwa thani. Abinda ake nufi a nan shine wato aljiddu fi talab, mutum ya dage wajen neman abu. Kana son shari'a, dage. Kana son aljanna, dage, kada tafi abaka. Qalu, faɗin sa qalban saliman. Lokaci yayi ne? To wancan agogon na qalban saliman ya ce ai ghairu alilin bi kadr al ma'siyah, wato kada mutum ya kasance da zuciya wacce take mara lafiya, ita ce alil, akwai illa a cikinta. In ji Bahaushe ce kai wannan akwai illa. Da abin da ke da illa ka san bashi da kyau. Illa shine marad, rashin lafiya. You are sick, subhanallah, ba ka da lafiya ke. To zuciyar mutum ka ta samu rashin lafiya a ciki. Sannan bi kadar al ma'asiya. Me yasa zuciya take samun rashin lafiya? Saboda me? Cutar da saban Allah take aikarwa. Zuciyar da wato mutum ya saba Allah, sai ta ba da alama a cikin zuciyarka, sai ta sa dot baki. Zuciyar mutum farakwal, sai ta fara duhu, tana duhu, tana duhu, har duhun nan ya mamaye zuciyar nan gaba ki ɗaya. Na sallama ya faɗa cikin hadisi. Saboda mai yawan saban Allah, sai mutum ya ji yawon bakinsa yana ɗaci ɗaci saboda saban Allah. Idan mutum ka ga yayi ja saboda saban Allah, harshensa ya lalace saboda saban Allah. To abu ya lalace, abu ya lalace, ba shi ba faɗin abin da zai amfane shi. Allah ya gyara mana. Ma ce wala marid bi shimali ala al, kuma kada mutum ya samu rashin lafiyar da za ta ƙunshi wato yanayi na samun gillu, shine hasada ga wasu.
Wal intiwa ala al-ihin ko al-ihan, wato shine mutum ya samu al-intiwa, karkata zuwa ga wani aikin da mutum zai fada cikin sa ba zai amfane shi ba. Mutum ya fada cikin wani aikin da ba zai amfane shi ba, abin da yake yana da cuta. Kai ga mutum ya fada cikin wani aiki na abin takaici, ya wani kake kaza, inda za a bashi kuɗi a ce ba zai ba, amma ga mutum ya karkata zuwa ga wani aiki ya fada cikinsa. To irin wannan masifa ce da bala'i da mutum ya jawo kansa. Kaga mutum ya gan shi a wata unguwa bai kamata ya je ba, ya fada wani gida inda mala'iku rahama ba sa shiga, ya fada ciki, bai kaka cikin wannan musiba. Kaga mutum ya sha wani abu, hankalinsa ya fita baya nan, irin kuza kansa wani ruwa wanda zai tafi da hankalinsa, me kai ka cikin wannan rayuwa? Haka mutum sai ya jawo kansa. To irin wannan zuciya ce mara lafiya, Allah ya shi da irin wannan zuciya. Qaulu, faɗin sa, min khairi ma ta'lam, na daga alkhairin da ka sani, ma ya ce min su'alil khairi aw min su'alin li khairil umuri ala al-itlaq. Wannan wato abin da ake nufi, mutum ya roki Allah alkhairi ga baki ɗaya. Min khairi ma ta'lam, na daga alkhairin da Allah ka sani. Allah shi san alkhairai ga baki ɗaya. To kamar ka roki alkhairai ne ga baki ɗaya. Li'anna ilmahu jalla jalaluhu muhitun bi jami'il ashya. To da ilmin Ubangiji ya kewaye dukkan abubuwa ga baki ɗaya. Wa kadhalika at-ta'awuz min sharri ma ya'lam. Haka idan mutum ya nemi tsari daga abin da Allah ya sani, na daga sharrin abin da Allah ya sani, wato Allah ya san wani abu na sharri, to Allah ya shika abin da Allah ya sani game da sharri. In mutum ya fita daga gida, Allah kiyaye, mota ta buge shi. In ya koma gida da jinya, ɗansa ba shi da lafiya, za a kai shi asibiti. Yana da rumbu ya kama da wuta. A'a, kaga sharri kala kala. Lokacin da motarsa ta aka mota ta buge shi, an sace wayarsa. Duk dai baya nan. To Allah ya san me zai faru ga mutum. Sai ga Allah ya tsara mutum abubuwa marasa kyau. Amma idan mutum ya addu'a, ya fito daga gida, sai ga Allah kare shi. Ya yi istighfari, sai Allah kare shi. Ya yi sadaka, sai Allah kare shi. Ya gaishe da iyayensa, sai Allah kare shi. Ashe muna da maganin sharri, muna da maganin fitina, muna da maganin bala'i. Idan mutum ko bai wannan ba, bai addu'a wanda zai fito daga gida, bai istighfari ba, bai salatin annabi ba, bai sadaka ba, bai gaishe da iyayensa ba, sai Allah bar shi. Duk abin da Allah rubuta zai bi, ya ba hanyar da za a tare shi, a sace shi, Allah kiyaye, ya ba hanyar da za a mauje shi ko a buge shi, ya ji hanyar da zai shaƙi su corona, Allah kiyaye, ya je ya shaƙa duk. Amma mutum ya fito da gidansa ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Duk wani sharri, wani bala'i, Allah maka maganinsa. Duk wani aljani, duk wani shaɗan, duk wani mutum inda ya kai da sharrinsa, Allah maka maganinsa. Kana fitowa ka ga wanda yake mabukaci, ka bashi wani abu daidai karfinka, daidai aljihunka. Kana tafiya kana istighfarinka. Ka biya gidan hajiya da alhaji, kai musu addu'a, suka sa maka albarka. Albarkar nan hakka ne. Wata albarkar ta mahaifiya ko ta mahaifi har mutum ya gama rayuwarsa. Albarka ɗaya. Wani bawan Allah, na taɓa ku labarinsa. Kyakkyawa addu'a da zuciya ɗaya ta kai shi rayuwar da har yanzu yana cin moriyarta. Imam Sudais, Sheikh Sudais, Professor Sudais. Professor ne ko ba ku sani ba? Professor Sudais. Professor Sudais ma. Addu'an mahaifiya da kyakkyawan niyya ɗaya, gashi shine ministan Makka da Madina. An ba tenuwa wajen biyu ta uku, ta uku yake ci. Albashinsa sai a rarrabawa mutane 500 a Kano. Zan manya-manyan alhazai. Albashinsa na wata ɗaya. Nawa ce riyal ne? Riyal nawa ce? Na yan canji? Ina jin riyal ɗaya naira ɗaya da naira 150, alga misali. Alheri ne da yawa. Ake cewa za a yi walima, kan su Laraba haka suke, sai a yi wato mandi, abincin mandi. Me mandi? Wani rami suke haƙawa, malam, a sa ƙaton rago ko a sa raƙumi a ciki da shinkafa, a haɗa su baki ɗaya, a rufe wajen. Ana ne yadda hayakin ba zai fita ba. Naman nan ya lugub malam, kana taɓa naman nan yana biyo hannunka. Ka san naman sallar mu kana ja yana ja, amma shi wannan kana taɓa shi sai ya biyo hannunka malam, saboda yayi lugub. Ka fasa kashi malam, kai ta juidi.
Aka ce malam su dai sai da ɓoye rairayi yashi sai zuba. Baki sun zuwa su ci abinci, ya ga ana zuba gishiri, ta yiwu ana zuba yaji, ya ci ma sai da kona sana yara sai zuba ciki. Ta ga ya ɓata tsarin abinci. Ta ce, kai dai wane, Allah sa ka zama limamin harami. Kalli aka san uwaye, aka san uwaye. Da wane ta dinga kunduma masa ashar har da babansa da kakansa sai ta haɗa. To amma ta masa kyakkyawar addu'a, Allah sa ka zama limamin harami, addu'a ɗaya. Gashi ba limamin harami ba, shugaban limaman harami shi yake sawa yake hanawa. Eh, Allah ban mana shi, eh, bawan Allah. To lallai wannan alkhairi, ya Allah ka ba mu alkhairi, kai ne masana alkhairai. Mana cewa wal istighfar lima ya'lam, ya Allah ka kankare mun zunuban abin da ka sani. Muna zunubai ko da yaushe, mutum sai zunubi ya manta, wani mu yi shi mu sani. To ya Allah, kai ka san irin zunuban da za mu yi da wanda muka yi, ya Allah kankare mana su. Fa ka'annahu qala, kai ka ce ya ce ne, as'aluka min khairi kulli shay, ya Allah ina roƙonka daga alkhairin kowane abu, wa a'udhuka min sharri kulli shay, Allah ina da maka tsarace ni ka kiyashe ni sharrin kowane abu, wa astaghfiruka li kulli dhanb, sannan ina neman gafararka dukkan zunubi. Ha, dukkan zunubi ya hada da me? Da wanda aka yi da wanda za a yi. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da malam ya kawo a yau, wanda za mu ɗora insha Allah. Hadisi na gaba shine hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙaddara a gare shi. Annabi sallallahu alaihi kana yaqulu fi sujudi sallam, yana faɗan wannan addu'a cikin sujudarsa. To lalle ma mu dinga yi addu'a, ba ta da yawa kuma mai daɗi. Sallam yake cewa, Allahumma ighfir li dhanbi kullah, Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, diqqahu wa jillah, diqqahu wa jillah, wa awwalahu wa akhirah, wa awwalahu wa akhirah, wa alaniyatahu wa sirrah, wa alaniyatahu wa sirrah. Allahumma ighfir li dhanbi kullah, ya Allah ina roƙonka ka kankare bin zunubaina dukkaninsu, dukkaninsu, da manyan da ƙananan, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Sai aka yi specifying dukkahu wa jillahu, komai karancinsa komai kankantarsa shine dukkahu, wa jillahu komai girmansa. Ka san akwai kaba'ir, su ne manyan zunubai, akwai saga'ir, su ne ƙananan zunubai. Saga'ir su ne kamar ɗan zunɗe yi da baki da ƙifta idanu da kallo da gulma da ya ƙarya. Akwai manyan zunubai alkaba'ir, babban su ishraku billah, yin shirka. Shirkan nan ku ta zama ruwan dare. Mutum ya ka samu abin da yake so zai tafi wajen boka ya ba shi 1000, 2000, ya biya masa buƙata, ya kawo masa zakara mai farin kai. Kan zakara mai farin kai? Eh, shikenan, kaga ya shirka, ya yi shirka. Allah ya kiyashe mu da ita saboda biyan buƙata. Ko mace kunmu ma san miji, miji kada ya kishiya, wani ta zo ta balbalce, eh, ko miji a rufe masa idanu sai ni kadai, miji ta ramiya malam, mai gida ga na ramiya, da ku dan ja da shi malam, ya dan tumbinsa ga ya ta rami, a sha masa surkulle ya ci abinci. Allah ya shirye su. To daga cikin manyan zunubai malam, shirka, sannan zina da luwaɗi, da ƙarful muhsanat, bayan Allah mata salihai ka jefa musu zargi, ka jefa musu zargi. Wannan bala'i ne babba. Ya hada hadda bayan Allah salihai ka jefa musu zargi mara kyau. Sannan uququl walidain, saba iyaye, bakantawa iyaye rai. Wane je ka dama sai kai hagu, kai hagu za ka yi. Ai sun tsufa ba sa ganewa, mu ne 'yan zamani. Lokacin da ake son ka baka nan, abin da suke so kai musu baka musu ba. Bacin kai lokacin da kake yaro duk abin da kake so sun maka. Kai kuka su rarrashe ka, kana jin yunwa a baka abinci, ranka ya ɓaci a taushe ka a saka a baya. Kai me yasa baka musu wannan ba? To ya ce dukkahu wa jillahu. Sannan ya ce wa awwalahu wa akhirahu, Allahu akbar, da farkonsa da ƙarshensa. Mutum yana Fitowa duniya yana balaga, farkon zunubin da kai Allah kankare mana shi. Ƙarshen zunubin da za mu yi daga shi sai mutuwa, Allah kankare mana shi. Shikenan ka shiga aljanna. Allah kai mutuwa mai daɗi, Allah ka ba mutuwa mai daɗi, mutuwa mai sauƙi malam. Wannan shitaki nashta, kana nishaɗi malam, kana tafiya lahira. Amma mutum ka ga mace na mutuwa malam, yana farfadiya, idan sana juyewa, yana baki, yana wani gunji, yana numfashi, inna lillahi wa inna. Ana ba shi kalmar shahada baya karɓa. Eh, wannan zai'ati gharqa. Ya mutu cikin zinubai, salloli a kansa bai yi ba, hakkin mutane a kansa bai ba su ba, interest kala kala, kuɗin riba ya ci, ya bayar, ya gina, ya sha, ya ƙoshi, ya kasayar. Haka wannan musiba. To awwalahu wa akhirahu, farkonsa da ƙarshensa, wa alaniyatahu wa sirra, da abin da ya bayyana. Akwai zunubin da ake yin sa a fili, kowa ya san su. Wa sirra, da abin da ya buya, mutum zai rufe kansa a ɗaki, ya haƙa rami, ya binne kansa, irin masu gidan na underground, sai abin da za su yi a ciki, ko a cikin duhun dare, ko mutum ya hau jirgin sama ya kaza, ba wanda ya san yana yi, ko ya bar garin sai kuma wani garin ya aikata, ba wanda ya san yana yi. To lalle Allah kankare wannan zunubi. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi a cikin sahihinsa, da Imam Abu Dawud. Imam Muslim ya rawaito shi, in ka duba hadisi mai lamba 383. Haka Imam Abi Dawud a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 878. Imam Shaukani ce qawlu, faɗinsa, zambi kulla, zunubi na ga baki ɗaya. Mana ce istudalla bihi ko istadalla bihi ala jawazi nisbati dhanbi ilayhi sallallahu alaihi wasallam. Wato an kafa hujja da wannan faɗin sa, dhanbi kulla, ya la kankare mu zunubai na, ya jingina zunubai zuwa gare shi dukkanin su. Suka ce ya halatta a jingina zunubai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ikhtalafa annasu fi dhalika ala aqwalin kathira. Yace lalle mutane sun samu saɓani a bisa ra'ayika kala kala game da wannan. Yace mazkutun fil usul, an ambaci wannan bayanai a cikin littafin usul. Daga misalin ka duba al-Bahr al-Muhit, mujallad na 4, shafi na 170, da Irshad al-Fuhul, shafi na 152, ya kai wannan masail. Abin da ake nufi a nan, shin Annabi sallam yana zunubi? Amma malam ya ce ahaduha, daga cikin ra'ayin aka samu saɓani a ciki, annal anbiya kulluhum ma'sumun, dukkan annabawa ma'asumai ne, ba sa zunubi. Annabawa ba sa zunubi. Min al-kaba'ir was sagair, Allah kare su daga yin manya-manyan zunubai da yin ƙanana. Allah kare mu ma. Mana cewa hadha huwa lahiqu bi sharafihim, wannan shine abin da ya dace da annabawa. Idan ya kasance a cikin rayuwarmu zaka ga an ce wani shehi, wani malami, shi ma baya irin wannan. Akwai wanda ake cewa shi duk jikinsa albarka ce. Eh, duk jikinsa albarka ce. In ka zo kusa da shi ma ka samu albarka. In ya tofi sai su lashe. In ya bawali magani, wai shi ma irin na ma'aikin sallah. Idan mutum ya aure sai ya kai matarsa a sa mata albarka. Kaga abu ya lalace, abu ya lalace. Kuma mutane sun yarda da wannan. Wannan hadari ne, wannan hadari ne. To amma al'anbiya su fi dacewa, manzanni su fi dacewa Allah ba su wannan falala. Mana ce laula mukhalafatuhu li sara'ih alqur'ani was sunnah, ya ce da ba dan wannan magana wato annaba wato ma'sumai ne wajen manyan zulmai da kanana, sun sabawa wato abin da ya fito fili a cikin alqur'ani da sunna al-mush'ira bi anna lahum dhunuban, wanda suke nuna cewa lalle kamar annabawa suna da zunubi. To ni nan ra'ayina ban bi ra'ayin Malam Shaukani ba. Wato ba za a ce annabawa suna da zunubi ba, sai a ce suna za su iya yin kuskure, za su iya mai kuskure. Yana zunubi babba, zunubi shine sabawa dokar Ubangiji. Me ake nufi da zunubi? Allah ya ce i kaza ka ƙi, ko Allah ya ce kada kai kaza, mutum ya aikata. Wannan shine zunubi. To amma ba annabin da Allah zai ce masa kada kai kaza yi aikata. Ko da an samu Annabi Yunus, Da aka ce masa ya tafi wani gari yayi wata hanyar daban. Wannan abin da ya zo kenan a cikin me kissoshi, ba a cikin Qur'ani ba. Ba cikin Qur'ani ba. Wasu malamai suna inganta hadisi, wasu suna ce hadisin bai inganta ba. Sai ce Isra'iliyat ne. A Bible ya zo, aka ce masa tafi wannan gari, sai yake zuwa, saboda ya waye sun ki imani. Sai tafi wancan gari, tayo za su imani. Yana hawa jirgi, jirgi fara tambal tambal. Shikenan suka ce to al'adar su idan jirgi na irin wannan, akwai mutumin da ya guje wa mai gidansa, bi ma'ana ya saba mai gidansa. Aka yi ƙuri'a ta faɗa kansa, suka ce a kai rajulun salih, kai bawan Allah, annabin Allah, yaushe ƙuri'a ta faɗa kanka? Aka sake ta faɗa kansa, aka sake. Yace bara ku gani. Ya jefa kansa ko suka jefa shi, yana faɗa ruwa, ya faɗa cikin me suka ce mari babban kifi. Kifi ya haɗe shi, irin whale ɗin nan ƙato whale. Ya kwana 3 a cikinsa, 3 days and 3 nights in the belly of the whale. Haka zo a cikin babu. A ce laula an kana min al-musabbihin, da wani ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, labitha fi batni ila yawmi yub'athun, da zauna a cikin cikin wato kifin nan har sai ran da Allah zai tashi duniya gaba ki. To wani suke cewa Annabi Ibrahim alaihi salam da ya zo ya samu gumakan nan, ya sassare wannan, ya sare masa kafa, ya sare masa hannu, ya ɗauki gatarin ya saba babban nasu. Suka ce anta fa'alta hadha bi altina Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fasalu in kanu. Suka ce yayi ƙarya. To amma nan kada ce ko ba ƙarya ba? Yaso ke nuna musu wannan allolin naku ba la yadurruna wala yanfa'una, ba su amfanarwa, ba sa cutarwa. In ku ce wannan shine Allah, to ga Allah ya sassarewa waziransa kafafuwa da hannaye. Idan ba ku yadda allolin za su sassarewa, Allah zai sarewa waziransa kafafuwa da hannaye ba, ba zai yi ba, to akan me zai amfane ku? Kaga ya ba su me logic, amfani da hankali. Kaga ƙarya ce ba ƙarya ba. To irin wannan sai wani suke cewa me kamar zunubai ne. To amma irin wannan za a cewa kuskure, ko kuskure ba za a ci man zunubi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Qawluhu, faɗin sa, diqqahu wa jilla bi kasri awwalihima, wato diqqahu da kisra, diqqahu ba daqqa ba, tunda daqqa da fataha bi ma'ana ya daddaga kenan, ya ninnika. Diqqahu wa jillahu ai qaliluhu wa kathiruhu, irin zunuban da kai kanana ko kuma masu yawa. Wa awwaluhu wa akhiruhu. Mala ce huwa min atfi al-khas ala al-am, wato wannan shine bayanin wato atfi al-khas ala al-am, wato abin da yake specified an ambace shi da iyakacinsa, sannan kuma da abin da yake aka yi jumla da shi na gaba ki ɗaya. Wannan malamai suke cewa akwai muqabala a ciki. Masu yin balaga suna ce muqabala. Me muqabala? Ka ce fari, ka ce baki, ka ce dogo, ka ce gajere. To hikima ce ta magana mutum ya gabatar da irin wannan. Qawlu, faɗin sa, wa alaniyatuhu sirru, da abin da ya bayyana, abin da kuma ya buya. Ace huwa kazalik, shi ma irin wannan al'amari ne, akwai muqabala a ciki, dhikrul khas ala al'am. Imam an-Nawawi yake faɗa fihi takthiru alfaz ad-du'a'i wa ta'kidu. Yace wannan lafazin nuna mana ko hadisi lalle akwai yadda su mutum ya nawwa'a nau'o'in ibada, nau'o'in addu'a. Ya halatta kace Allah ba ni arziki, Allah ba ni ilimi, Allah ba ni lafiya. Wannan am kenan. Ya ta kai specifying Allah ba ni arziki, gida mai irin kaza, mai ƙeya, mai goshi. Kun gane gida mai goshi ko? Misali, mota irin kaza, tufafi irin kaza, kuɗi irin kaza, kai specifying, babu laifi. Allah bani ilimi irin nawa ne, mai iri kaza, mai iri kaza, ilimin Hafiz bin Hajar, ko ilimin tafsiri irin na Ibn Kathir, alga misali. Ko kana san ilimi na munaza'a da malamai, ka ce Allah baka ilimi irin na Ibn Hazm al-Andalusi, alga misali. Haka specifying ya halatta, ya halatta. Wa ba nuna Allah kake abin da zai baka ba, a'a, ba laifi. Hikima ce da jin daɗin munajati da Allah, jin daɗin addu'a da Ubangiji. Kamar da suke faɗa irin yadda annan Musa alaihi salam, sallallahu alaihi wasallam, yadda yake jin daɗin magana da Ubangiji, Musa kalimullah.
Allah yake masa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me ce wannan a hannunka? Sanda ce a hannunsa. Qala hiya asaya. Sanda ta ce. Amsa ta yi full stop. Bai tsaya ba, ya ce atawakka'u alaiha, ina dogaro da ita, wa ahushu biha ala ghanami, ina kiwon dabbobi da ita. Bai tsaya nan ba, walliya fiha ma'aribu ukhra, sannan akwai wasu bukatu da nake da, kamar ya ga miciji ya kwaɗe, ya ga zomo ya makure shi ya dake da sanda. Alal misali ma'aribu ukhra. Malamai suka ce Annabi Musa yana san, yana jin daɗin magana da Ubangiji. To kai ma ka gwada in ka zo addu'a mana, ka saki bakinka, Ubangijinka ne. Ka je wajen matarka ka dinga sake baki, inda mota kala rayu, mutum ya sake bakinsa mallam wajen matar da zai aura ko wajen matarsa, amma wajen Ubangiji ya dinga makure kalmomi. Kana Allah kinaya, fito fili. Eh, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Malam yake cewa a nan wannan lafazuka sunna mana lalle ana so mutum ya yawaita lafazukan yin amfani da sojan addu'a wa taukidu da ƙarfafa su. Wa in aghna ba'daha an ba'din, ko da wani shashi ya wadaci shashi, ko da lafazin nan in ka faɗe shi wannan ma duk ya wadatar, to ba laifi ka faɗe shi ka sake maimaitawa. Tayyib, lokaci ya kusa? Tara minti 4? To na'am. Tayyib, ina jin za mu tsaya nan, sati mai zuwa za mu ɗora akan ɗaya hadisin da yake magana akan addu'a. Kamar da na faɗa, zan magana akan hijira. Kamar da aka sani, yau 1 ga watan Al-Muharram,